بسم الله الرحمن الرحيم.
Aha.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم.
Wato sai Annabi Ibrahim aka ɗauke shi, ba nan muka kwana ba, aka ɗauki Annabi Ibrahim. Lamaruzu ya ce to a kawo wuta gaba ɗaya duk yankin wuraren, ya sa doka, ya ce wato yana da ƙarfin mulki Lamaruzu. Kuma wannan abun duka ya faru ne a yankin Iraku, har da palace ɗin shi duka yana ƙasan Iraku. Kun gane? Saboda haka tana da tarihi sosai wurin, wato city ɗin lokacin Babila. Ina fata an gane. Na buga muku misali, Babilan nan wato tsohuwar ƙasa ce. Annabi Adamu ya zauna a Babila, Annabi Ibrahim ya zauna a Babila, annabawa da yawa sun zauna a Babila, hatta Annabi Lut ya zauna a yankin Babila. Duka sun zauna tare da Annabi Ibrahim, tunda Annabi Ibrahim wan babansa ne, ko wan baban Annabi Lut ne. To kaga yana riƙe da shi har lokacin da aka bashi annabta ya tafi. To za mu je mu ji karatun. To sai Lamaruzu ya ce to a tara itace. Da aka tara itace, an ce an kasa yadda za a yi a jefa Annabi Ibrahim. Sai Iblis ya zo ya ce musu, a me zai hana ba za ku ɗauki wato majajjawa ba, ku sa shi a ciki ku waina sai ku jefa shi? Amma in kun ce za ku jefa haka bai zai ba. Suka ce eh, kuma gaskiya ka kawo shawara. Shi Iblis duk aikin da za a yi na sharri sai ya zo wajen. Na faɗa.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Allah ya ce inna shaitana aduwan, lalle shaitan makiyi ne, ku ɗauke shi makiyinku ne.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Lalle shaitan wato yana kiran masoyansa, magoya bayansa, wato yana kiran su, wato yana kira ne ba komai ba don ku zo ku zama abincin wuta, abota ma bauta wutar sa'ira. Allah ka kare mu daga wutar sa'ira. Shi shaitan aikinsa ne da aka je za a yi Badar, nan ma ya taba zuga Ƙureshawa, ya ce ma Ƙureshawa ku zo ku je ku same su, kuna zuwa kawai za ku kakkashe su, babu wani abu. Lokacin da aka je aka tsaya filin daga, da ya ga mala'iku suna saukowa, sai ya ce inni ra'a ma la tara, ni na ga abin da ku ba ku gani ba, ni na ga abin da ba ku gani ba. Sai falla da gudu. Da ya zo ya ce gaba dai, gaba dai, gaba dai, yana ingiza su. Kun gane ko? A can wani wuri a cikin Alkur'ani Allah yana so ya gaya mana halin shaitan, kamasali shaitan.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر.
Allah ya ce misalin shaitan yadda yake gaya wa dan adam, wato sai ya ce dan adam ya butulce, bar hanyar Allah.
فلما كفر.
Lokacin da dan adam wato ya shagala wato cikin hanyar tsiya,
قال إني بريء منك.
sai shaitan ya ce wato ni ina tsoron Ubangiji.
إني أخاف الله رب العالمين.
Inni bari'un minka, ni na barranta da kai, wato ba ni ba kai, na ni ma ina guje maka. Abin da yasa na guje maka, inni akafullaha rabbal alamin, ina jin tsoron Ubangiji, ubangijin halitta talikai, wato ina jin tsoron sa. To shine Allah mana zarki yake ba da bayani a nan, wato shaidan ku riƙe shi maƙiyi, wato maƙiyi na ne in ji Allah, sannan kuma ku riƙe shi maƙiyinku, ba wai zai so ku ba ne. Saboda shaidan ya ce wallahi sai na zo ta gaba, sai na zo ta baya.
ثم لآتينهم من بين أيديهم.
Ya ce zan zo ta gabanku.
ومن خلفهم.
Sannan kuma wato zan zo wato ta gaba ta baya.
وعن أيمانهم.
Zan zo kuma wato ta gefen dama.
وعن شمائلهم.
Zan zo kuma ta hagu, in ji shaidan.
ولا تجد أكثرهم
Shakirin. Wala tajidu aksarahum shakirin. Shaidan ya ce sai ka samu ma ba mai godewa Allah. Shi yasa mutane mata madadin su yi haƙuri da ɗan talaucin da Allah ya ɗora ma mai gidansu, in ya kawo garin kwaki su ce madalla, in ya kawo rogo su ce madalla, Allah ya albarka, Allah ya kawo. In ya kawo ainihin dankali mai bolon-bolon, wai dankali yar magama ne ko mai sunanta, eh, jaki dan magama, to waɗansu garuruka ba suke kiranta dandakolo ko menene. To in an kawo dankali jaki yar magama dandakolo, madadin su ce Allah ya yi albarka. In an kawo doya busa, babu miya, babu nama, babu cikin, babu pepe chicken, babu pepe fish, babu ainihin beef wanda za a ci da shi, a'a, za a ci ne kawai da mai da yaji. Madadin su ce Allah ya sa albarka, sai su ɓata rai.
Albarka idan mai gidanki ya kawo abu mafi karanci daga abincin da ba za ki yi amfani da shi ba. Wata mata ce wallahi ba na cin doya, doya haka nan in ci shi busa, ai yana sa ulcer, ni baran ci ba. A in dai ciwo ba chronic kike da shi ba wanda likitoci suka ce kada ki ci shi, amma ki rena abinci don mai gida ya kawo, wata bata samu ba, ke ki yi haƙuri ki karɓi abin da aka samu. Dan adam idan ya fito duk abin da ya ci baya nunawa a jikinsa. Annabi Isa ne yake da miracle, Annabi Isa ne yake da mu'jiza, Annabi Isa ne yake da kyautar da Allah ya bashi. Duk abin da kuka ci a gidanku idan kuka zo Annabi Isa zai ce ka ci kaza a cikinka, abu kaza ne, abu kaza ne a cikinka, ka sha shayi in a zamanin nan ne sai ce ka sha.
ورسولا إلى بني إسرائيل
Aha. Ya ce Annabi Isa wato manzo ne ga bani Isra'ilawa.
أني قد جئتكم بآية من ربكم.
Ya ce na zo muku da hujjoji da ayoyi bayyanannu daga Ubangiji.
أني أخلق لكم من الطين
Ni na zo zan halitta muku laka wato sai ya zama
كهيئة الطير فأنفخ فيه ويكون طيرا بإذن الله.
kamar tsuntsu. Tsaira fa yakunu tayran bi idnillah, sai tsuntsun nan wato sai in na busa a cikin wannan wato tsuntsu ɗin nan, lakan nan da na kwaba, fa yakunu tayran bi idnillah, sai ta zama tsuntsu wato da izinin Allah.
وأبرئ الأكمه والأبرص.
Kuma ina warkar da wato kuturu da kuma makaho.
وأحيي الموتى بإذن الله.
Kuma ina ra'ayin macece wato da izinin Allah.
وأنبئكم بما تأكلون
Zan ba ku labarin abin da kuka ci a cikin cikinku,
وما تدخرون في بيوتكم.
kuma abin da kuka aje reserve, wanda kuka aje kuka yi reserving a gidanku, wato abincin da kuka aje a gidanku ko a cikin store ko kuma a cikin kwano wanda kuka aje a cikin kitchen, Allah ce, Annabi Isa ce zan ba ku labari kun aje kaza. Da haka in Annabi Isa zamanin shi baka iya zuwa ka zo kana ma mutane gyatsa kana cewa kwanta kaza, alhali jakin maga makaci. Saboda baya nuna bambanci. Saboda idan mutum ka gan shi ya fito, wani za ka ga wani kiban, wato in ji Hausawa suna cewa kiban rashin zuciya ne. Wani za ka gan shi ɗin ya ƙoshi, ga tumbi ga jiki ga shi nan ƙom, aka ga shi kamar buhun dawa biyu. Amma kiban nan wasu gaji ya ce kiban nan ba na kiban rashin zuciya ne. A'a, ba rashin zuciya ba ne, godiya ma Allah ne. Wani ya ce wai yana so matansa ta rame ta yi silimin, ya za a yi? Abokanin suka ba shi shawara, suka ce kana so wai matan ta damu, wallahi ni ba na son yi jiki, ai jikin nan wallahi sai ka tsufa da wuri, duk sai ka zama kasala, ni yanzu da Allah ya za a yi jiki. Sai zo samu abokanan shi su ba shi shawara, dan Allah ya za a yi matan nan yanzu ta yi silimin, ta sha duk abin da ta sha, ta sha Lipton, ta sha kaza. Sai abokanansa suna da hikima, sai suka ce abin da za mu baka shawara, ka je ka ce ma matan nan za ka yi aure. Ka je ka ce ma matan nan za ka yi aure. Ai kuwa haka yayi, yana lallaɓowa ya zo ya ce to wance Talatu ya ka je a kaza, wallahi ni gashi na fara neman aure. Ta ce aure? Ce to ya za a yi, ai aure sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Can sai ta sake zuwa, da gaske aure za ka yi? Sai ce eh mana, aure mana zan yi, ai sunnan manzon Allah ne, ba ki so ne ne? Ta ce a'a ina so. Kwana ɗaya, kwana biyu, wata ɗaya, wata biyu, mata sai ga ta nan ta fara zama kwanjamammiya. Wai ɓata kuɗin, ɓata kuɗin, ɓata kuɗin cefenenka, irin wannan matan ta zama ɓata kuɗin cefenenka. Duk jiya kamar yau tana nan a bushenta, ba gaba ba baya. Haka nan sai ta zama. Saboda haka mata, su mata wato suna kwantar da hankalinsu daga wajen mai gidansu. In sun kwantar, Allah sai ya musu albarka, Allah sai ya saukar da nutsuwa. Duk abin da ake ji na zafin kishin nan, in mata ta kwantar da hankalinta sai Allah ya cire mata. Idan mata tana da kishi, ta yi addu'a ta ce Allah ya cire mini kishin, ta dinga addu'a duk sallah, Allah sai ya yaye mata, domin kada kishin ne kai ta ga halaka. Wata kishinta shi yasa wata take kashe mai gida, wata kishinta shi yasa take kashe kishiyarta, wata kishinta sai ta haukatar da kishiyarta, wata kishinta sai ta yi tsafi, ta yi tsafi. Domin matan ta yarda duk tsafin da za ta je ta yi ko za ta fita musulunci, lallai dai matan ta zama ita kadai ne a gidan miji. Wannan me za ku yi da abin duniya? Me za ku yi duniyan nan? Wa mal hayatud duniya illa mata.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ya ce ba komai ba ne a gidan duniya illa mata, wato dan jin daɗi ne kaɗan. Abin da ka samu na duniya ko ka tafi ka bar shi, iyaka kina da duniyan, iyaka ba shine kina da Italian bed ba, Kina da furnitures, kayan furnitures a ɗaki ga sunan, ga Italian jeru, ainihin yar abun nan menene, Turkey, kina nan an shirya miki, ga kitchen cabinet yar Turkey ko yar Dubai, ga ta nan ainihin wanda ta zo ready made, ga ta nan ainihin ga fancy kitchen naki, lalle an ganki masha Allah, komai da komai a ciki, har da ga ruwan zafi, ga AC a ciki, sa'an nan ga wurin ɗauke jan kamshi a kitchen ɗin kin saya masa, kin sa masa duk dai kitchen. A kwana a tashi, ko ki mutu ki bar kitchen nan, ko kitchen nan, wane ne za a yi a cikin biyu? Kitchen ne zai mutu ya barki, ko kuma ke za ki mutu ki bar kitchen?
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب.
Wa mal hayatud dunya ri ala ramma ko?
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب.
Allah ya ce ba komai ba ne ga wannan rayuwar duniya face la'ibun wa lahun, face wargi ne da wasa kawai a cikin duniya.
وإن الدار الآخرة لهي الحيوان.
Ai gidan lahira wato shine yafi rayayye, shi yafi rayuwa, shi yafi daɗi, shine zaka je ka rayu a gujen har abada abidina.
لو كانوا يعلمون.
Da kun kasance kun sani, wato da gidan lahira za ku nema, shine wajen biyayya ma mai gida, kwantar ma mai gida hankali, shirya ma mai gida abinci, daɗaɗa ma mai gida rai, faranta ma mai gida rai, abin da yake so a yi mishi, abin da baya so a bari. Duk abin da mai gida idan ya ce baya so, ki bari kawai. Wannan umarni ne wanda Allah ya baki, ki bi umarnin abin da mai gidanki. Kada ki yi zuciya, kada ki shaidan ya jawo ya ja ra'ayinki. Shaidan aikinsa ne, kowaye sai ya ja shi. Lokacin da aka ba ma Shi'itu, annabi Shi'itu, duk da waɗansu malamai sun yi maganganu a wurin, an ce za a jarrabe shi, aka ce cikin jarrabawan da za mu yi maka, in kana so ka zama mu baka kalifanci, abinda muke so to mun jarrabe ka, za ka dinga yin azumi da rana, da dare kuma za ka dinga yin sallah, sallah a ƙara duk dare sai ka yi raka 100, raka 100. Sa'annan kuma da safe za ka yi hukunci zuwa nisfun nahar, wato rabin yini. Shaidan da ya gani ya ce wallahi sai na batar da shi, wallahi bai sai ci jarabawan nan ba. Shaidan sai ya laɓe, yana kwance, ya zo ya yi shari'a, ya koma ɗaki ya kwanta rabin yini zai ɗan huta, saboda dare na filfili yake yi raka 100, da safe kuma zai zo kotu ya yi shari'a, wato abun nan rabin yini, sannan sauran ɗan yini na shine sai koma bayan azahar waktil kailul, domin a kailul sun ce kafin azahar ko kuma bayan azahar, baccin nan wannan kailul lada ake rubuta mu mutum. Saboda haka sai ya ce to zan yi magani shi, wallahi sai na sa shi ya faɗi a jarabawa. Ya koma ya je ya kwanta brief, sai shaidan ya zo. Da ya zo sai bodyguard sai suka ce masa, sai muridansa sai suka ce a ya ce ba wanda zai shiga wannan wajen, don haka ka yi haƙuri ka koma, ba wanda zai shiga wannan wajen. Sai ya shiru, sai ya jaushi, sai ya koma. Ya koma kashe gari sai a Shitu sai ya zo ya ci gaba da ibada a abun nan Zulkifli kenan, Zulkifli ne. Saboda haka Shitu dan Annabi Adamu ne, saboda haka Zulkifli ne nake so na faɗa. Saboda haka sai Zulkifli ya zo yana ya ci gaba, gobe kuma ya zo yana kotu, sanda yamma ya yi sai ya sake zuwa, lokaci ya je kwantawa zai bacci, wato don in ya tashi kaga ba zai iya bacci, zai hana shi yin ibada da dare, da safe kuma ba zai samu ya cika ba. Sai gobe kuma sai ya zo sai ya same shi ya kwanta, sai ce don Allah ya fito mishi da shi, shi ba ya son wannan abun, don Allah yana cikin damuwa ne, waɗansu ne suka ƙwace mishi dabbobinsa da ya rasa yadda zai yi, har ya ji dirin sai ya fito. Da ya fito sai ya zo same shi ya ce yaya ne? Sai ya fito a sufan tsoho, sai ya ce waɗansu ne azzalumai suka ƙwace min dabbobi na, shine nace bari in kawo kotun ka a yi shari'a. Sai ya ce to ka je ka zo da su gobe kamar war haka, ka zo da su nan. Da ya tafi, tunda daman shi ba abin da yake so ba ne, da ya tafi sai kawai ya je sai ya biri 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 biri, sai bai zo ba. Annabi abun nan shi wato Zulkifli yana ta jiran su, yana ta jiran su, bai zo ba. Me zai faru? Sai can sai washe gari kuma lokacin ya kwanta bacci, ya ce kada kowa ya dame shi, sai ya zo yana layi yana layi, sai ya ce ina yake? Aka ce yana ciki, ba yadda za a yi a gan shi, ka bar shi kawai sai ya tashi daga bacci. Sai kawai sai ya yi tashkil, kun san su suna da kiɗa ne, sai ya iska, sai ya dawo kura, iska mana iska wanda ake hura wannan, sai ya dawo kawai sai ya shiga ta tsakanin ƙofa, sai ya shiga sululululu kawai sai ya shiga. Ha'a, wannan Zulkifli yana bacci kuma ƙofa a kulle, kuma ga wannan ya zo mishi kan shi, ya ce ah kai yaya kai ka shigo? Ya ce wannan mutanen ne suka da ce ba na ce maka ka kawo su ba, na ce maka ka kawo su, ya baka kawo su ba, kai tukuna kai Kai ya kai ka shiga nan ne? Sai ya ritsa shi. Sai ya faɗa a rana ta uku, don sai da ya mishi sau uku, sai ya ce ai ni ba mutum ba ne, ni shaiɗan ne. Saboda haka na zo ne jarabawan da aka ce zaka ci, shi yasa in zo in saka. Kuma an sa shi da jarabawar. In mun zo an biya'i, muna cikin an biya'i, idan na zo daidai kissan zan ba ku labarin, za ku ji da kyau. Ina fata an gane. Saboda haka sai ya ce masa na yi haka ne don ka yi fushi. In ka yi fushi, domin jarabawan da aka bashi, ko ya yi fushi ko kuma ya dinga yin azumi kowane rana, sannan kuma bayan hakan nan, sannan kuma ya dinga yin sallah na filfili, ya dinga yin sallah wato har na wato so 100, raka 100 zai dinga yi kowane dare. To shine sai ya ce to in ka ɓata rai ka faɗi jarabawan, in ka yi ka kasa baccin, ka kasa na filfilin, ka faɗi jarabawan. Duka ya buga bai ci ba. To in mun zo wajen za mu ba ku labari kamar yadda aka faɗi. Amma abin da nake so na nuna muku, shaidan babu mutumin da ba zai zo wajen shi ba.
وقال الشيطان لما قضي الأمر.
A wato nan cikin suratul Allah yana magana suratul Ibrahim ko? Allah ya ce wa qala shaitan, wato shaitan zai ce lamma qudiya al-amru, lokacin da Allah ya hukunta al'amari, ɗan wuta,
إن الله وعدكم وعد الحق.
wato lokacin da Allah ya sa 'yan wuta su tafi wuta, 'yan aljanna su tafi aljanna, sai shaidan ya tashi a cikin mambarin wuta. Sai in an yi miki magana an ce me ya faru kika shiga wuta, ta ce shaidan ne, shaidan ne ya ja ni, ai shi ne ya ja ni na dinga abu. Sai wata ta ce a shaidan, eh ni ma shaidan ne. Sai a cikin wutar sai a ce to Allah ya tsine ma shaidan, Allah ya tsine ma shaidan. Sai kaga mutane ana ta faɗa Allah ya tsine ma shaidan. To idan an faɗa haka Allah ya tsine ma shaidan, to bayan an gama wannan sai shaidan ya ce kai kowa shiru a cikin jahannama, kowa shiru.
سبحان الله.
Sai ya hau kan mambari, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai ya hau kan mambari cap cap cap, sai ya hau ce kai ya ta nan ku tsine mini, ta nan ku tsine mini, ga tambayoyi. To shine zai yi wannan tambaya.
وقال الشيطان لما قضي الأمر.
Allah ya ce shaidan zai ce lokacin da Allah ya hukunta yan aljanna za su tafi aljanna, yan wuta za su tafi wuta.
إن الله وعدكم وعد الحق.
Ya ce ai Allah ya muku alƙawari, wanda ya saba zai shiga wuta, wanda ya bi daidai zai samu aljanna. Alƙawarin Allah kuma gaskiya ne.
ووعدتكم فأخلفتكم.
Wannan alƙawarin nan sai kuka saba wannan alƙawari.
وما كان لي عليكم من سلطان.
Ni shaidan da kuke zagi na kuna cewa ni ne nake zagin ku, ni na sa ku kuka hallaka, ni na sa ku kuka ɓace kuka bar hanya, ni to yau ba ni inda zan yi tseratar da ku daga wannan wuta.
إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
Kawai kun ji sauti ne ko kun ji kira, fastajabtum li, kuka amsa wannan kira ɗin.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Kada ku zarge ni, ku zarge kawunanku.
ما أنا بمصرخكم.
Ba ni da iko na tseratar da ku daga cikin wannan wuta.
وما أنتم بمصرخي.
Kuma ba ku da iko ku fitar da ni daga cikin wannan wuta.
إني كفرت بما أشركتموني من قبل.
Ai tun da a gidan duniya abin da kuke yi ba daidai nan ba, ni ma ban yarda da shi ba, ni ma na kafirce da abin da kuke yi nan, ban yarda da abin da kuke saba ma Allah da saba ma mazajen ku, duk ban yarda da shi ba.
إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Allah ya ce a'a, azzalimai suna da azaba mai raɗaɗi, in ji Allah.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم.
Sai suka ce to ku ƙone Annabi Ibrahim, wansuru alihatakum, ku taimaki gumakanku.
إن كنتم فاعلين.
In kun kasance wato za ku aikata wajen ƙona Annabi Ibrahim, ku ƙona shi.
قلنا يا نار.
To shine sai suka ɗauki majajjawa, da suka ɗauki majajjawa sai suka ɗauko, an ce duka halittu da suke wanda Annabi sallam ya bayar, an ce kowane halitta suna ƙoƙari, suna takaici, ba sa jin daɗi za a ƙona annabin Allah a zamanin. Saboda haka sai tsaka, tsakan na wancan zamanin, to har zuriyan tsaka har kawa yanzu, tun daga wancan zuriyan tsaka har yanzu, har manzon Allah ya zo ya faɗa, ya ce duk wanda ta ga tsaka a gidanta ta kashe tsakar, in ta yi bismillahi ta dake shi duka ɗaya, to tana da lada 100. Ba dole sai da tsintsiya ba. Iyayenmu ne suke cewa da tsintsiya, domin in ka dake shi da tsintsiya sai ka kwashe, sai ka je ka yadda shi. Saboda abin da yasa in baka kwashe ka yadda shi ba, poison ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsaka tana da waɗansu guba a bakinta. Idan mutum na bacci, irin baccin yaran nan, kana dan irin buɗe, akwai in mutum na bacci zaka ga idonsa a buɗe ko? To in ya tazo, in tana kan bango, in ta tsitta maka yawa ido, to daga nan ka samu matsalar ido har ka mutu, zai wahala ka warke. Sai an yi bincike sosai. Na biyu, ita tsaka idan ta ga gari, kun aje gari, garin masara ko garin somolina, gari dai fari ko garin alkama, Kun gane ko na alabo, in ta ga abu fari, ita tana so ta shiga abu fari, sai ta yi tsalle, sai ta tumu a ciki. Idan ta tumu a ciki, in ta yi birgima, ta yi birgima, in baki sani ba, don ba za ki ga kashi ko wani abu ba. In kika zo kika ci wannan girkin, to daga nan za ku samu ciwon baras, wani irin ciwo a jikinku, yana haifar da ciwon kuturta. Manzo Allah ya ce ku kashe ta. Abu na uku, tsaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illanta saboda ta ɗauko wuta a bakinta, ita ne ta ƙara sa wuta a cikin wuta, ta ce annabin Allah ya dada ƙonewa. Matsiyaciya. Gashi da wuyan gaske ne kafin ka same ta, kana dukanta zai ga bindinta ya tsinke ɗit.
Ta gudu.
Wani malami ya taba ba mu labari, ban san labarin ba amma ko gaskiya ne, ya ce wata mata, irin mata ƙazaman nan ne, kasa akwai mata ƙazamai, na san babu a nan, ko akwai? Yawwa, in akwai sai mu gaya ma malaman nan su koya mata yadda ake tsafta, sai mu ɗauko babin tsafta, ko ba ka ba ne? An ce tsafta na daga cikin shartut iman, kun gane? An ce hadisin da yake cewa annazafatu min al-iman, waɗansu malamai suna ganin, wanda suka karanta mustalahul hadis, wato suna ganin hadisin da'ifi ne, ina fata an gane. Amma shartul iman wato shine hadisi ingantacce, in ji malaman technical na malamai na hadisi kenan, wato mustalahul hadis. Saboda haka malamai suka ce wato mata ta zama mai tsafta idan ta ci abinci. Shi sa Annabi sallam saboda ya koyar da tsafta ya ce irin mata wanda gidansu ba a kewaye ba, ko irin gida double house, ko kuma irin gida wanda aka kewaye da zana, ko wanda aka kewaye da langa-langa, ko wanda aka kewaye da katanga amma babu ƙofa ba kyaure, kuma akwai karnuka a anguwan. To karnuka idan suka shigo cikin gida, saboda rashin tsaftar matan, sai ta bar wato kwanon wato da ta yi girki na abinci, ko ta soya nama, ko kuma ta yi miyan nama, sai ta bari a cikin filin gidan, bata wanke ba, bata kife shi ba, sai ta bar shi a buɗe, kare kuma sai zo ya lashe. Manzon Allah ya ce idan kare ya ruwa guda shida, so shida za ku wanke da ruwa, na bakwai ku wanke da ƙasa, saboda tsafta, saboda a koya ma mutane tsafta. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya koya ma mata tsafta, kusan tsafta wato yanki ne na imani. Manzon Allah ya ce duk matan da ta kasance wato ta gama girki sai ta aje miyan saboda ana zafi kamar yanzu, ba yanzu gashi kuna fifita ba, to zafin nan da ake ai wani za ta ce in ta yi miyan ganye ko kuma miyan kuka ko kubewa ko miyan lalo ko karkashi ko miyan ayoyo, in ta yi miyan tana tunanin cewa ko stew, wai in bata bar shi ya ɗaya shan iska ba miyan zai yi tsami, sai ta bar shi a buɗe. Iblisai suna zuwa sai su tsoma hannunsu, in sun tsoma sai ku je ku ci poison. Poison ai annabi Ayuba poison suka zuba mishi, yayi sujada, haka malaman tarihi suka ce yayi sujada domin ya ce anni masaniyal bir, ai shaidan ne, saboda ka tsaya a rama da suka zuba mishi poison, yayi sujada, ya sa goshin shi a ƙasa sai ya sheki poison din, shine daga nan poison ciwo ya same shi annabi Ayuba, ciwo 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 ciwo. To malamai suka ce iblisai, annabi sallam ya kawo hikima ya ce to in kun buɗe randanku ku dinga rufe randa, kofi in kun gama shan ruwan randa da kofi ku kifa kofin, in kun kifa an hore ma shaidanu ba za su iya daga kofin ba da dan adam ya kifa. Shi yasa mace ana son za ta duk abin da za ta ajiye ta ce bismillahi. In ba ku labari ko na wuce? Za ku ba da sadaka ba rana. Akwai wani mutum yana da matarsa, ku ji magana nan da kyau, akwai wani mutum yana da me? To matarsa nan akwai tsoron Allah a cikinta. Matarsa nan in ya ce wance, sai ta ce na'am, in ta zo sai ta zauna a gefen, sai ta ce bismillah, sai ta zauna, sai ce zan yi magani ki da bismillah nan. Baya so tana duk abin da ya kira ta, in ya ce wance ga ajiya, sai ta ce bismillah, sai ta karɓa, kuma sai ta je ta ajiya ta ce bismillah, sai ya ce wallahi sai na maganin ki a bismillah kin na, wallahi ba na so, ba na son bismillah nan, amma kina so ki nuna min tsabar imani. Saboda haka shikenan sai ya je ya zo da kuɗi, irin kuɗi irin na wato na coins, kamar misali irin kuɗin da kun san ba ana yin kuɗi ba har da wuri, har da kuma azurfa da zinari, duba ana sisin gold a har yanzu ana yi. Eh, ke ba shi ba ne ba sisin gold ba kin sani ba. Eh, to saboda haka ashe wannan to sai ya sa kuɗin a cikin buhu, sai ya ɗaure, aka ɗaure bakin, sai ya zo ce wance, sai ta ce na'am, tana zuwa wurin ta zauna ta ce bismillahi, sai ya ce unga wannan kuɗin ki je ki aje min, ta karɓa ta ce bismillahi. Sai ya bi ta a baya, tana zuwa ɗaki sai ta je ta ce bismillahi, sai ta aje kuɗin, ta ɗauko ƙwarya ta ce bismillahi, ta kife kuɗin da ƙwarya, wato ta kife, sai ta ce bismillahi, ta ɗauko dutse sai ta ɗaura akan kuɗin, ta yi banki. Sai ya ce zan yi maganin ki da bismillah nan.
Gobe tana bacci da dare, sai lallabo shigo suɗuk suɗuk suɗuk, sai ce zan yi magani ki da bismillah na. Sai ya daga dutse, ya daga ƙwaryan, sai ya ɗauke kuɗin. Da ya ɗauke kuɗin sai je rijiya, rijiyar gidan, don yi je jefa wani rijiya wani zai cire. Sai jefa a rijiyar gidansa, ya san zai iya shiga rijiyan. Sai je ya jefa kuɗin na rijiya, ya ajiye mata ƙwaryanta, ya ɗauko dutse ya ɗaura, sai kwanta yana yayye shiga bacci. Yana gwarti, yana yi kamar yana bacci. Shikenan safe na yi, ya wanka, aka kawo abinci, take ya shirya wani abu tricks ya dake kawai. Shikenan sai ya ce wance, sai ta ce na'am. Dan kan gwada sunan wata ne, da zan faɗa sunan amma zai daidai da sunan wata ne, kar ta ce da ita nake yi. Ya ce wance, sai ta ce na'am. Sai ta zo wajen shi ta ce bismillah, ya ce ya cije. Sai ya ce ina ajiyar nan da na baki? Ta ce bismillah, ta tashi. Ce zan yi maganin kyau. Tana zuwa ta daga dutse, ta ce bismillah, ta daga dutse, ta sake buɗe ƙuri'a, ta ce bismillah, Allah ya dawo mata da kuɗin. Sai ta ɗauko kuɗin, ita bata san ma yana rijiya ba kuɗin. Sai ta ɗauko kuɗin, tana zuwa ta zo gaban sai ta ce bismillah, sai ta aje kuɗin. Sai ta ina kika samu? Ta ya ce kuɗin ai yana nan, yana nan inda na aje yayi. Sai ta to ni ma na dawo yin bismillah. Saboda ku riƙe Allah. In ku riƙe Allah ba za ku jago jamirawo. An fahimi ko? Ku riƙe Allah, in ku riƙe Allah ba za ku tabe ba. Allah kuma zai taimake ku. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi yake cewa ya musawwirul qulubu sabbit ala dini. Ko ruwaya ɗayan ya musawwirul qulubu sabbit ala ta'a. Duka wannan duk wanda ka faɗa ya yi daidai. Ya mai caccanje zukata, wato zuciya yana yawo kamar ƙwallo ne, fita ka fita fita ka, wata rana sai a nemi mutum wato bai da imani. Saboda haka
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara da Allah fa huwa hasbuhu, Allah ya ishe shi. Akwai kisa nan ma, an ba ku labari? Ba ku amsa ba. Arama dawo mu je mu ji labarin Annabi Ibrahim.
قلنا يا نار.
Wato sai muka ce Annabi Ibrahim, wato sai Annabi Ibrahim aka jefa shi a wutan. Ana jefa shi a wutan, Allah ya ce kafin ya jefa an ce mala'ika ya je ya samu Annabi Ibrahim, in ji malaman tarihi, ya ce Annabi Ibrahim ni zan taimake ka. Ya ce a ba na son taimako a wajen kowa. Dama in ya daga kai shi yana kallon malakutan Ubangiji, sai ya ce ba na son taimako a wajen kowa, inda nake son taimako a wajen Allah nake so. Sai Allah ya ce to tunda ka dogara da ni ko zan taimake ka. Shi yasa Hausawa suke cewa ko kana bakin kura ka gode wa Allah. Wata da ta shiga bala'i ko talauci ko wani abu sai ta manta da Allah. Ni wance ne ta mini, a'a in mata da lafiya, a'a wannan maiya ne ta cinye ni, a'a escrow ne wannan. Haka dai mutane suke, ba su dogara da Allah ba. Wata duk abin da ya same ta wai Allah ba ta yadda Allah ba ne. Ko ƴaƴanta ne suka mutu, ko wannan ta gama ciwo ƴarta ta karɓa, wannan yaron ta karɓa, yaron gidan suka karɓi ciwo, sai ta ce wata maiya ne ta karɓe ta. Ba ta yadda da Allah ba. Wannan rashin yadda da Allah ne. Ina fata an gane. Ba ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha. Ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Babu musiban da zai samu dan adam face da izinin Ubangiji. Kun gane ko?
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا.
Allah ya ce ba wani musifa da zai sauka gare ku a rubuta shi, an rubuta shi, face wanda Ubangiji ne ya rubuta shi.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
To mu'mine kada su dogara da kowa, su dogara da Allah. Ai Annabi Yaquba ma ya faɗi wannan kalma. Annabi Yaquba da ƴaƴan suka zo suka same shi suka ce ma a tazkuru Yusuf, Yusuf kana ta kuka, idon ka har ya zama farin nan, har ya zama baki, ya hasaje, babu wato ba bakin ido, idon ka ya zama fari fari, bakin zaba ainihu, wato idon sa ya tafi, kana ta kuka. To kai kana ta cewa Yusuf, Yusuf, to ina Yusuf din yake? Sai ya ce innama ashkuru bafsi, ni ina kai kuka na ne la ila ghairi, ba ga wani ba ne, ina kai kuka ne ila wajen Allah nake kai kuka na. Dan haka in abu ya same ki, ki kai kuka wajen Allah. Ina fata an gane. Allah ka karɓi addu'an mu. Allah ka karɓi addu'a na tunda ba kwa so. Allah karɓi addu'an mu. Kace wai me?
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Allah.
Allah ce sai muka ce da wutan, wato tunda ya nemi agaji daga gare mu, sai muka ce da wutan, wato wutan ta zama mai sanyi, bardan wa salaman ala Ibrahima, ta zama sanya sassanya sanyan kama wato irin factory AC wanda bata da illa. Kaga irin sanyi irin wancan sanyi ne na Ubangiji. Factory AC local in sanyi ne wacce ake yin ta a lahira. Wato AC yana da side effect in ji Turawa ba da suka yi ta, ko ba haka ba ne? Sannan ruwan fridge mai sanyi shi ma yana da side effect a jikin ɗan adam. Amma wannan sanyin wato na wutan nan, an ce Annabi Ibrahim sai ya ji daɗin fiye da waje, wato wutan ya fi rayuwa mai daɗi fiye da waje. Annabi Ibrahim ya zauna a cikin wannan wuta. Bayan shaidan ya nuna musu, suka je abu ya fashe dum, sai suka ce madalla, cikin shi ya fashe. Sai kowa aka jujjuya aka tafi aka bar shi. Annabi Ibrahim ya fito. Malaman tarihi suka ce to daga nan ne ya auri Saratu. Ina fata an gane. Sun ce daga nan ne ya auri Saratu, aka ci gaba da tafiya a can nan ƙasar Babilan. Wannan abu ya faru, wannan Babylon, wannan ƙasar Iraki a na yanzu. To a wannan ƙasar din ne abun ya faru da Annabi Ibrahim, har da palace ɗin shi. In ka buga intanet har zaka ga palace ɗin Lamarudun ɗin da wuraren da komai da komai. In kuka duba ma za ku gani suna nunawa, har da Adawa duk suna nunawa. Za su yi ƙoƙari su yi canki canki, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, amma dai mu dai mun karanta a nasi. Allah madau sarki ya gafarta mana. Ba mu labarin Annabi Ibrahim.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Allah ya ce wa aradu bihi kaidan, wato sai suka yi nufin wato kaidi a gare shi. Allah sai ya sanya su wato humul asfalin, wato sai suka zama wato kaskantattu.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
To an ce Annabi Ibrahim ya gudu. To da aka ce Annabi Ibrahim ya gudu, shine Lamaruzu ya ce bari ya bi shi da tawaga, ya fita da runduna. Wannan Ibnu Kasir ya kawo shi a cikin Albidaya wan Nihaya. Sai aka fitar da runduna zuga ana biyan Annabi Ibrahim. Sai Allah ya turo kuda, wannan zubab din, sai ya turo kuda, kudan nan duka ya cicinye jikin mabiyansa, ya cicinye shi kuma Allah don ya azabtar da shi. Albidaya wan Nihaya ya kawo Ibnu Kasir, sai ya ce sai kuda guda ɗaya aka bar kuda guda ɗaya, kudan sai ta zanta shiga cikin hancin Lamaruzu. Kwana 40 tana azabtar da shi, kwana 40 tana azabtar da shi, tana yawo tana fimfi fimfi kasan guda. Idan yana kai in sauro ma ya dame ka da kuka, gashi halitta ɗan kankani ne, amma in ya dame ka da kuka sai ka ji kawai ɗakin nan wallahi in baka da mosquito sai ka rasa ma menene kukan sauro ya dame ka, baka so ka ji kukansa. Wato Allah ya yi wani abun ban mamaki, sauro ne gashi nan iskan bakin don ka hura zai iya buge shi ya mutu, amma kuma ka duba odi batal hahun kuma ko yana da allura a bakinsa, amma sai ka rasa. Ka duba fatanka, in ya zo kawai in ya gatsani fatan sai ka ga ya bula har jini. Wannan akwai abun ban mamaki a ciki. An ce waɗannan suna daga cikin dabbobin da ake mu'amala da su a cikin gida, ana kashe su. Eh, shari'a ta ba da izini wanda za su cutar duk a kashe su, ina fata an gane. Amma shi kuda, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuda ya taba abun amfanin ku ko shayi ko wani abu, har in ya fada brief kana ganin shi a take, kana ganin shi, to ka danna shi a ciki, saboda fiffikensa ɗaya magani ne, fiffikensa ɗaya ciwo ne. In ka danna kuma sai ka yadda shi. Amma an ce ka yi sauri kana sawa, kar ka bar shi ya daɗe a ciki, kana sauri sai ka cire shi. Idan kuma kana da kazan, kana da kyankyami da yawa, to ka zubar kawai. Ni shawaran da zan baka, ka zubar yafi. Amma wani tsaban kwaɗayi, wai shi wai da ya tsoma bai kudan ma da ta fada ciki, wai da ta fada ciki wai sai fitar da ita, wai sai tsotsi kudan, wai sai eh wala ga wai na tambaya wai malam, ni da kudan ta fada sai na danna ta, da na danna ta sai na fitar da kudan malam, sai na tsotsi kudan, na tsotse ta, na tsotse in ta zo da poison ma na tsotse malam, na yi daidai. Dan ce a a a a ba ku wani labari. Arama ba Qur'ani, bari mu je.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها.
Bari ba ku labari, wani Kanuri ne mai shagen kwaɗayi.
نعم.
In ba ku labari i ba ya zo ya shiga mota, ya shiga bus. Da ya shiga bus, yana shiga bus, bus ɗin kuna ji ko bus ɗin da ya shiga, conductor ɗin Bafulatani ne. Saboda haka sai ya ga wani gora, sai ya ga wani gora a gefen kujerarsa da ya zauna.
نعم.
Sai ya ce a wannan ya ga goran nan alaman na Bafulatani ne, Fulani nan yanzu ba mamaki nono ya aje a nan.
نعم.
Kun gane? Ashe wani Bafulatani ne a ciki. Ka san wani ya shiga cikin mota yana jin amai, to da ya ji amai sai ya yi amai a cikin goran.
Da ya amai a cikin goron, shi kanurin da ya ɗaukan goron sai god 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 god. Mai kwaɗayi kenan gila. Maganin kanuri mai kwaɗayi. In ƙara muku wani labari ko muke? To bari bari a ran muka ce mai
ونجيناه
sai muka tsarkar da shi.
ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها.
Da Annabi Lutu wato zuwa ga ƙasa mai albarka, in ji Allah.
باركنا فيها للعالمين.
Ƙasa ne mai albarka, Allah ya ce, ga talikai, in ji Allah.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة.
Cikin wannan tafiya Allah ya ce wato hijiran da Annabi Ibrahim ya yi, wato sai muka bashi wa habna lahu, sai muka bashi Ishaqa. Amma dai a jerin ayan, wato a jerin tarihi, Annabi Isma'il shine shekararsa 13 kafin nan sai aka zo wato Hur, garin Hur. A garin Hur ne aka ce a garin Hur mala'iku suka zo. Wasu kuma suka ce ba Hur ba ne, a Nahawan ne suka zo. Wasu suka ce a'a, ba a Nahawan ba ne, a nan abun nan in kun duba tarihi za ku ga Albidaya wa Nihaya, za ku ga garin. Suka ce nan ne bakin mala'iku suka zo, in ji Abdullahi dan Abbas, ya ce isna ashara, su 12 ne, au asharan, ko su 10, au talatan, ko kuma su uku.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى.
Allah ya ce wato ambata musu mana lokacin da bakin mu wato suka zo gidan Annabi Ibrahim da albishir.
قالوا سلاما.
Sai suka ce ma Annabi Ibrahim, aminci ya tabbata gare ka Ibrahim.
قال سلام.
Sai ya ce kuma aminci ya tabbata gare ku.
فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
Annabi Ibrahim bai zauna ba sai ya kawo musu wato naman maraƙaƙa, wato maraka mai kyau, wato wacce take warjiya mai kyau, sai ya ajiye musu ga ruwan sanyi kuma ga naman maraka.
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه.
Yayin da Annabi Ibrahim ya ga wannan naman marakan wato ba su tsoma hannunsu sun ci ba, sai Annabi Ibrahim ya fara tararrafi.
نكرهم. وأوجس منهم خيفة.
Sai Annabi Ibrahim ya shiga jin tsoro.
قالوا لا تخف.
Sai suka ce Annabi Ibrahim, kar ka ji tsoro.
إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Mu an aike mu ne zuwa ga wata ƙasa, wato ƙasar Sodoma.
وامرأته قائمة.
Matan tana tsaye saboda kishi.
فضحكت.
Sai ta yi dariya.
فبشرناها بإسحاق.
Sai muka mata albishir, wato sai muka masa albishir wato da ɗa, wato shine Ishaqa.
ومن وراء إسحاق
Yaquba. Wannan Annabi Ibrahim kenan. An ce matan tana nan, kusan mata ba sa rabo da kishi. An ce matan tana nan kawai sai ta ji ta ga mala'iku kyawawa murdan husan, ko gemu ba su da shi, sun sa fararen kaya, mala'iku ji mala'iku suka saka kaya farare sol. A ciki ashe akwai Jibril na ciki. Da suka zo wannan gidan suka yi sallama, Annabi Ibrahim ya fito. Shi Annabi Ibrahim al'adar shi sai ya fita ya tafiya rabin kilomita yana neman bako ya zo ya ci abincinsa. An ce duk wanda ka bashi abincinka ya ci, ko ba Ramadana ba, to kana da lada ba ƙaramin lada ba. An ce saboda hikiman nema Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani da aka tambaya me za mu yi da dukiya. Dukiya an zo an tambayi manzon Allah ai ma za yunfiqu ma wa yas'alunaka ma za yunfiqun.
ويسألونك ماذا ينفقون.
Muna tambaya me za mu ciyar ne game da raran dukiya, me za mu ciyar?
قل العفو.
Ka ce musu wato afu ɗin shine idan kai cire dukiya, ka cire riban dukiya, kun gane, uwar kuɗi afu, to uwar kuɗi sai ka kasa shi kashi uku. Kashi ɗaya ka taimaki mutane da shi, kashi ɗaya ka saka a cikin ainihin jari, kashi ɗaya ka aje ka ci abinci da shi. Haka ake yi da dukiya, kun gane ko?
وللوالدين والأقربين.
Idan mutum yana da iyaye uba da uwa, wani liwalidaini, wato sai ya ɗauka dukiyar nan ya ciyar da iyayensa. Ciyar da iyaye babu wahala. Idan kana da iyaye, ɗauko ka je ka saya musu. Iyaye su ba su da damuwa. Duk inda ka ɗauko mata bandur bandur ɗin kuɗi na 1 million ka aje mata, ka ce baba ga bandur bandur ɗin kuɗin 1 million, ki dinga zara kina kashewa kina ba ma ƙawayen ki, sai ta ce la ilaha illallah, ba wahala, ba wahala riƙe su. Tsoho ka ɗan samo jeep Prado ko Lexus, ka samo jeep mai laushi, domin kai ka samo jeep mai laushi, mahaifiyarka ba ita ma ka samu mata Prado mai laushi, sabuwa ni model yar miliyan 47. Ha, To bayan da ka dinga dalewa kana zawayi kana fitsari, za ka biya don ta zauna a kan sit a leather ko bargo don ta zauna, za ka biya ta? Ka sa mahaifiyarka har an zama take ɗaura zani. Kafa ɗaya na lilo, ka gani bakatar bakatar bakatar, ka ɗaura zani daban-daban, ka ga uwar ta zama kwarkwar, duk kai ka saka ta tumbuɗi, nyawo, amai. Wata rana ta kabbar sallah, Allahu akbar, sai ka ji yaro yayi burr. Wallahi in kana gefe ma sai ka ɗauka uwar ne ta yi tusan, alhali yaro ne da katon kanka ka fito duniya don ka saya mata mota, ka saya mata Lexus da Land Cruiser. Yau in aka ce ka saya mata mota 100 ma, in kana da shi ba za ka saya mata ba. Haka kuke, ba ku da kirki. In ci gaba da labarin ko in tsaya? To saboda
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن.
Allah ya ce wa sanya al-insana bi walidaini ihsan. Mun yi wasiya, mun yi wa'azi, ko kuma mun faɗa cewa mun yi wasiya cewa wato in wani zai gaya ma wannan, in wani zai gaya ma wannan, har yana nan a cikin Alqur'ani, wasainal bi walidaini ihsan.
ووصينا الإنسان بوالديه.
Dan adam wato ya kyautata ma mahaifansa.
حملته أمه وهنا على وهن.
Ai mahaifansa sun ɗauke shi rauni bisa rauni.
وفصاله في عامين.
Daga aihuwanka fa, in mahaifiya ta ɗauki cikinki, daga nan ne fa kundukukinta zai zube. Daga nan zaka ganta ta zama wani rokotof hakan nan. Wata in ba abun nan ba, ɗa yunwa take ji amma ba ta iya cin abincin, wallahi sai ta baka. Wata sanadiyan ta fa, sanadiyan aihuwanka ne ta ƙi yin azumi, ta zo tana rama azumi saboda ta baka nono ko ta baki nono. Amma kin zo kin bar mahaifiyarki da lobalin waya, robalin matsiyaciya.
أن اشكر.
Ɗaya arama, ɗaya tukuna, kar su gode, kar su gode. An ga kai su sun gode ma sun more. Bari mu warware, mu yi bayani. Ku ɗauka min alƙawari daga yau, duk wanda mahaifiyarta take da waya lobalin, za ta je ta saya mata wayan 200,000. Daga hannu. A ashe ba gaskiya ba ne. Ki je ki sai da kayan ɗakin ki tas, ki je ki saya mata waya. Ba ku iya ba. To bari ku ji, bari ku ji ga assignment. Ku saurara, ku ji, ku saurara. Na rantse da Allah, ku tambaye iyaye mata yanzu, in uwa ta aihu yaro, in ta haife ki, na rantse in za ta sai da kayan ɗakin ta ta dinga kwantawa a kan taburma don ki warke baki da lafiya, wallahi za ta sayar kam. Ko ba za ta sayar ba? Ko ba sa yin haka iyaye? To don Allah, don kin sayar da kayan ɗakin ki, kin je kin saya mata waya na 200,000, kin yi laifi? To me yasa ba za ku iya ba? To idan ba za ki iya ba, ki je ki cire atamfanki kaman guda, a cikin atamfanki dai wannan ki cire kaman guda biyar, ki sayar, ki saya mata waya, kar a sake ganin ta da robale. Abun kunya ne, ba kyau. Shi yasa matan kirki zaka ga suna ƙoƙari. Ai in Allah ya baki mahaifiyarki kina da rai kika ganta, ba ƙaramin alheri ba ne. Allah yana so ki samu aljanna. Mahaifiya babu wahala. In kin je, in kin zo, ku ƴan matan yanzu nan, bayan kin dan wanke fuskar ki da carotene, kin zo kin yi a'a, kin yi wannan, kin samu tabjil kin shafa, kin samu wannan bleaching cream wannan, kin yi wanka, jikin ki kamshi yana nan, ga turare da wata ma in za ta fita ba, budurwa ne in za ta fita ba, kaga ta yi haka, ta yi haka, tana bai fesa turare, tana bai fesa turare, ta bar mahaifiyarta kuma da hijabin ta dumma. Ba kwa shiga ɗakin mahaifanku da safe idan gari ya waye, lokacin mahaifi ya fita, ki zo, kar ki yadda mahaifin ke fita a gida. Ki zo da safe, ki sauri ki tashi ki sallan asuba, ki zo ki samu mamanki, ki zauna a gefe. Baba, kin tashi lafiya? Allah ya miki albarka baba, na gode baba da kika haife ni. Baba, me kike so na miki? Ta ce ai yata yata. Sai baba, zan tafi makaranta saboda ina sauri, amma me kike so na miki yanzu? Sharp sharp. Sai baba, ai wanke wanke an na gama tun jiya da dare baba, na wanke miki wanke wanke. Ta ce dama ni wanke wanke nake so kawai, shara kuma zan yi da kaina. Ki ɗauki tsintsiya, pa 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 pa. Wallahi ilimin sai kin yi albarka. Ku kalli ɗan mata da suke rena iyayensu, ba sa albarka, na rantse da Allah. In ka samu wanda ta yi albarka dai, ko ta yi albarkan ma abincin wuta ne. Ma ya da take zagin mahaifiyarta ko kuma take sama mahaifiyarta bakin ciki, ita mahaifiya tana so ta reni yaro, ya Ta girma ta zama mai biyayya, ta yi aure, ta ga tana zaune a gidan mijinta. Ba abun da take so ya ta kawo mata, tana so ta ga yarta tana zaune a gidan miji lafiya lau. Haka iyayenmu na sani, ko ba haka ba ne? Sannan amma tuwo wannan ko kunu, ba za ki zo ki mata tuwo ba, ba za ki zo ki mata miya ba, belle shara, belle wanke mata beshit, belle gyara mata zanin gado. Haba ya ko 'yan mata, ina za ku gaya ma, me za ku gaya ma taron kiyama, me za ku gaya ma Allah? Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ku canja wannan hali. Kun ɗauki alƙawari za ku canja? A'a, ku ce wallahi, ku ce kun ɗauki alƙawari za ku canja. To Allah ya ba ku ikon yi ma iyayenku biyayya. Allah ya ba ku ikon yi ma iyayenku biyayya. Allah ya ba ku ikon kwantar ma iyayenku zuciya.
آمين.
Allah ya sa muku albarka.
آمين.
Allah ya sa mini albarka.
آمين.
Ya sa mana albarka.
آمين.
Kace wai me?
ووهبنا له إسحاق ويعقوب
Allah ya ce wa habna, wato sai muka bashi Ishaqa, wato ɗa annabi Ishaqa, da Yaquba, da annabi Yaquba nafila, wato ƙari ne a gari akan haka.
نافلة وكلا جعلنا صالحين.
Dukkanin su mun sanya su wato bayin Allah na gari ne, in ji Allah. Barkaji an ce annabi Ibrahim, to daga nan annabi Ibrahim bai zauna ba yayi wannan baya wannan ƙasa. Na irga muku a karatuna ƙasashen da ya je. Wannan ƙasan ya auri Saratu, da ita yake ta gudu. Shine fitinan da ya dame shi, ya zauna ya tafi ƙasar Misira. Ya zauna a Misira ɗin nan, wannan Misiran ya zauna a wurin. To da ya zauna a Misiran, fitinan da ya shekara ɗaya kwatal ya yi a Misira, wani sarki ya matsa mishi, har na faɗa muku sunan sarkin da nasaban shi, ya matsa lalle yana so ya ga matarsa. To annabi Ibrahim daga nan an ce ya dawo. To da ya dawo ya zauna a wannan wuri, bayan ya samu wannan Hajara, ya tafi da ita Makka, ya je ya aje ta a Bakka, ya aje ta a wurin annabi Ibrahim tare da amma annabi Ismail duk a wurin aka haife su, Falasɗin. Ina fata an gane, yankin duka yankin Falasɗin ne wurin. Saboda haka annabi Ibrahim sai ya tafi da nana wato Hajara, ya je ya aje ta a wurin da ita da ɗanta. To daga nan shi kuma annabi Ismail yana nan yana nan ya girma. Masu kula da yanayin in ana tafiya ayari, idan suna tafiya, alaman da suke ganewa idan akwai ruwa a waje, za su ga tsuntsaye suna shawagi. Sai suka ga tsuntsaye suna shawagi, sai suka gane cewa wannan inda Hajara take zaune, wato akwai Hajara, akwai ruwa a wajen. So suka zo sai suka ce mata, bari ku ji inda mata suke yi, matan kirki. Salamu alaikum, wato suka kaman sun zo wajenta, suka ce muna so mu yi amfani da ruwanki. Suka tace to ba damuwa, ku ɗiba ku sha. Suka ɗiba suka sha, gari ya daɗi. Suka ce ah, to yanzu abin da muke so da Allah ki ba mu izini, za mu yi tanti, wato za mu yi ɗan bukkoki kamar kanofi, za mu ɗaɗɗaura, sai mu samu waje mu zauna a nan. Sai ta ce a'a, bai yiwa, ku bari in za ku zauna ku yi makwabtaka da ni, sai na tambaye mai gidana. Haka matan kirki suke yi. Idan kika zo kika roƙi mai mata, ƙawar kishiya da makwabciya da makwabciya, ɗan ɗan mini kaza, ɗan ɗan mini shinkafa mudu 2 mana ko mudu 1, sai ki ce a'a, wannan ba nawa ba ne, ki tambaye abin da na mallaka, wannan na mai gida ne, ga na mai gida nan, wannan ni kuma wannan nawa ne, halak malak, ba zan iya baki na mai gida ba. Idan kina so sai mai gida na in ya zo sai ki buga waya, halo, dan Allah ga wata tana cikin kuncin wahala, bata, sai ce ɗiba ki bata. Haka shari'ar musulunci yake, ba a kyauta da kayan mai gida. Ina fata an gane. Kar mai gida ya zo ya aje ɗan buhunsa, ya aje buhunsa 50 kg na masara da kyar ya kawo. Akwai mata ba kyauta suke yi ba, ƙulla waken mai gida suke yi a cikin ɗan kwali a kai ma masu toya ƙosai su saya. Wallahi mata da kike ke kina toya ƙosai, kina sayan waken sata, to ki shirya bala'in da zaki gamu da shi ranar kiyama. Duk abin da kike nema wallahi ba za ki samu ba, zai albarka ba. Ai annabi Sha'ibu ya ce ba, ya gaya ma mutanensa, ya ce Allah ya aiko ni muku wa'azi, in gaya muku ku daina tauye mudu, kuma riba kankani, bakiyatullahi khairun.
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Annabi Sha'ibu ya ce ni Allah ya aiko ni lokacin mutanensa aikin su tauye.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Allah ya ce mutanen Madayana an aiko musu annabi Sha'ibu, in ji Allah.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Ya ce ya ku mutane na, ba ku da abun bauta in ba Allah ba.
ولا تنقصوا المكيال والميزان.
Kar ku tauye sikeli kuma kar ku tauye mudu.
إني أراكم بخير.
Ni ina nufin ku da alkhairi ne.
وإني
Ta kama ku wato ranar da za a kewaye ku.
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط.
Ya ku mutane na, ku cika wato sikeli kuma ku bar wato ma'auni wato sikeli yadda yake da kuma tiya ku cika shi bilkis ɗin da adalci.
ولا تبخسوا الناس أشياءهم.
Ku daina rage ma mutane kayansu kuna zaluntar su.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Kada ku dinga barna a bayan ƙasa.
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Ku samu riba ƙanƙani ya fi alkhairi a gare ku, amma sai in kun kasance mumine ne.
وما أنا عليكم بحفيظ.
Amma wa'azin da nake muku bai zama in zama ina bibiyan ku ba, ina bi gida gida, kun bi wa'azin nan ko ba ku bi wa'azin nan ba, wa'azin nan bai zama ka ba. In na gaya muku shikenan, ba sai na bi ku ba.
قالوا يا شعيب
Sai to ba za su mishi mokari, za su mishi izgili. Kasa akwai mutane wanda ko yanzu ne a cikin al'umma manzon Allah ana samun irin waɗannan mutane. Sai ka gama wa'azin ta ce to ban ji ta wannan kunnen ba. In ka sake sai ta ce ban ji abin da ka faɗa ba. In ta sai ta ce to sai me? Bayan wuta sai menene? Sai a ce sai jahannama. Bayan jahannama sai me? Sai sakara. Bayan sakara sai a ce habu. Bayan habu sai a ce hudama. Bayan hudama sai me? Hawiya. Ba
لها سبعة أبواب.
kai ana raba dakata kar mu shiga wutan nan yanzu. Da wajen nima nima ya fi daɗi.
قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا
Sai suka ce ya Shaibu, wai yanzu kai Shaibu a salawatuka dan sallolin kan nan ne, wai kai ma ka riƙe sallah ka zama mai a salawatuka ta Amurka, sallan kan nan ne suke umurtanka ma ya abudu aba'una, abinda muka tadda iyayenmu da kakanni suna bauta muka ga kuma suna tauye mudu da skeli, shine wai nan
أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء.
ma na sha au an naf'ala, ko kuma zaka hana mu aikata abin da muke so da dukiyanmu ne.
إنك لأنت الحليم الرشيد.
Sannu shiryayye mai haƙuri, sannu ka sa mutane masu izgili, sannu mai haƙuri, sannu shiryayye, sai suna gaya masa.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي
Ce ya ku mutane na, ya ce ba ku gani ba Ubangiji ya bani a bayyane a gare ku,
ورزقني منه رزقا حسنا
Ubangiji ya bani arziki, arziki mai kyau.
وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه
Ai ina da arzikin, ban hana, ban ce ku daina tauye mudu da skeli ba, ni kuma in je ina yi, ban yi haka ba.
إن أريد إلا الإصلاح
Ni wa'azina ina yi ne don ku gyaru, wato ga wanda ya samu iko.
ما استطعت وما توفيقي إلا بالله
Amma ni ban dogara da kowa ba, da Allah na dogara,
عليه توكلت وإليه أنيب.
kuma ga Allah nake so ku dogara. Be lokaci yayi sai kun mure ni kenan.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي
Ya ku mutane na, kada ƙiyayya da ke da tsakanina da ni da ku wato ya shafe ku
أو يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح
misalin abin da ya samu mutanen annabi Nuhu aka hallakar da su da ruwa, ko kuma abin da ya samu mutanen annabi Hudu aka hallakar da su da iska, ko kuma abin da ya samu mutanen Annabi Salihu ya same ku ya same ku.
أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد.
Bi ko ba nesa kuke da ƙasan Sodoma ba, ku bari.
واستغفروا ربكم.
Kai ni na gaji.
صدق الله العظيم.
Okay. Bai cika ba, mu je mu karasa.
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه
Ku roƙi Ubangijin ku gafara sannan ku tuba zuwa gare shi.
إن ربي رحيم ودود.
Kace me?
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه
Ku roƙi Ubangijin ku gafara sannan ku tuba zuwa ga Ubangiji.
إن ربي رحيم ودود.
Lalle shi Ubangiji wato mai rahama ne kuma mai nuna soyayya.
قال يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول.
Sai suka ce ya Shaibu, kaga mutane masu izgili, wai ma nafqahu kathir, mu wa'azin da kake mafi yawan magana ba ma fahimtan ka fa, me ne kake faɗa? Kamar in ka samu mutane masu izgili in kana magana ba na ji. Wai zamanin Sayyidina Ali ne a kotunsa yana khalifa, sai aka kawo ƙara wani mutum ya je ya ci bashi, irin masu cin bashin nan ne. Ka san akwai mata masu cin bashi, in ta ci bashi ta ci bashi sai ta kashe wayanta, sai ta canja sim. To gara yanzu ma a 2021 ɗin nan Fantami an ba magana canja sim yanzu. Fantami ya ce ba magana canja sim. Daga nan za a gane criminal. To Allah ka shirya da mu. Amma da yawa akwai matan da za su je kasuwa su ɗibi bashi. Kan 'yan kasuwa suna da ƙoƙari. Allah ya ma 'yan kasuwa albarka. Allah ya ƙara musu arziki. Allah ya ƙara musu arziki mai albarka. Allah ya zauna da mu lafiya. To shikenan, sai mutumin nan sai ya je ci bashi. Da ya je ci bashi, shikenan sai aka ce ya ba da bashi, ya biya bashin nan. Sai ya ce shi baya ji yanzu, ya zama kurma. In an yi magana ta za ka kawo shi kotu Saidina Ali. Saidina Ali ya ce, kamar misali prosecutor ya karanta ƙara, aka yi misali, kun na muku misali da zamanin mu kenan. Da aka karanta ƙara, aka karanta ƙara, aka ce ga wannan ya ci bashi, amma kuma ya zo ya zama kurma, baya jin magana. Da haka yanzu gaba ɗaya baya jin magana. Sai Saidina Ali ya ce, kai yaya ne? Sai Saidina Ali ya ce, to shikenan, tunda baka ji shikenan. Ya ce to wannan tunda ya ce shi kurma ne baya jin magana, ku kama shi ku tsaga harshen shi biyu. In kurman gaske ne jini zai zama baki, zai zama ja. Idan kurman ƙarya yake yi, idan kurman ƙarya yake yi zai zama ja. In kurman gaske ne jini zai zama baki. To zai da kama da ran shi a kama harshen shi a tsaga. Sai aka zo aka kama shi, ana kama shi za a tsaga, ya ce a dare mi dan Nana ina ji. Akwai irin waɗannan labari da yawa da sai da Ali yana kotu, akwai irin su a kotun su da yawa. Za mu ta ɗauko labarin lokacin da suke khalifa, har da Sayyidina Umar lokacin yana khalifa, har da Sayyidina Uthman lokacin yana khalifa. Za mu dinga ɗaukowa muna saka muku a cikin karatu. Muna fata Allah mada sarki ya muku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Abinda muka daidai Allah ka ba mu ladan shi, kuskuren da muka yi kuma Allah ka sa wato ƙarancin ilimi ne, Allah ka yi yafe mana. Muna roƙon Ubangiji Allah mada sarki ya zauna da Najeriya lafiya. Dukkan masu buƙata na alkhairi Allah ka biya musu. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. A mutanen inda muka je karatu suka ce suna gaishe ku, Allah ya muku albarka, Allah kuma ya sakanta muku da alkhairi da kuka ɗaga kafa muka je wajen. Muna fata Allah maɗau sarki ya sa mu gama da duniya lafiya.